Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na Ibada a Aikace, shirin da hukumar gidan rediyo Nasara take ɗaukar nauyin kamuku. Inda ta cikin shirin muke karɓar bakuncin shugaban majalisar limamai ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, wato Imam Muhammad Nasir Adam, inda muke tattaunawa da shi ta cikin littafin nan mai girma na Ahlari. Sunana Musa Yahaya Gyaranya, nake cewa a yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunanus salati. Wannan zai bayani akan sunnoni na sallah. Ma'ana, abin da ke bambanci tsakanin farilla da sunna shine farilla in aka batta to ba ta karɓar replacement, ba ta karɓar canji. Ma'ana sai an zo da ita. Ita farilla in aka batta a cikin sallah, sallah tana ɓaci saboda ita, saboda ba a yi ta ba ita farilla. Amma sunna idan aka batta to akwai gyara da za a iya yi saboda an bar sunna. Ya ce wasu nanuha, sunnonin sallah, al'iƙamatu, ta da iƙama, wato ta da iƙama, saboda kaga iƙama wato sunna ce. Idan da za ta ɗauro misalin ai sallah babu iƙama, to malamai sun ce wannan sallar ta yi. Kaga misalin kamar mace, ba a ce lalle sai ta tada iƙama ba. In ta tada sallah niyya za ta yi, ta yi kabbara ta kama sallar. Amma in ta yi iƙama ya yi kyau. Al'iƙamatu, ta da iƙama shine lafazinta, amma iƙama yadda ake yin ta, ana yin ta ne hadaran hadaran, amma kiran sallah ana yin sa ne ƙwara-ƙwara. Kiran sallah ana yin sa ne ƙwara-ƙwara, amma ita sallah ana yin ta ne a gurguje. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna, haka ake yin iqama. Allati ba'dal wasuratu, da kuma sura allati ba'da al-fatiha, wacce za a karanta bayan Fatiha. Wannan kuma gwargwadon yadda mutum ya samu yayi, to wannan abin da zai yi kenan. Allah tabaraka ta'ala na cewa faqra'u ma tayassar minhu, ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga Alƙur'ani. Saboda haka bayan karanta Fatiha, duk abin da mutum ya karanta sallarsa ta yi. Da za ka karanta Fatiha ka ce qul huwallahu ahad, sai ka ce Allahu akbar, sallah ta yi. Wal qiyamu laha, da kuma yin ita surar daga tsaye, to shi ma wannan sunna ne. Ba a karanta sura daga zaune sai dai idan ba za a iya tsayuwa ba. Wasirru, da kuma asirtawa. Shi kuma asirtawa, mu lura da kyau, ba wai ka yi karatu da zuci ba, wannan ba asirtawa ba ne. A'a, harshen ka ya motsa amma ba a jin muryarka, wannan shine asirtawa. Fi ma yusarru fihi, cikin abin da ake asirtawa a cikinsa, kamar misalin sallar azhar, sallar la'asar, waɗannan su ake asirtawa. Kamar raka'a ɗaya ta magariba asirta ta ake, raka'a biyu ta isha'i asirtawa ake. Wal jaharu, da kuma bayyanawa, fi ma yujaharu fihi, cikin abin da ake bayyanawa a cikinsa, kamar raka'o'i na sallar asuba, to ana bayyana su ne, kamar raka'o'i biyu na sallar isha'i, kamar raka'o'i biyu na sallar asuba, kamar yadda na faɗa. To nafila ta dare ana bayyana karatu ne a cikinta, nafila ta rana ana ɓoye karatu ne a cikinta. Wa sami Allahu liman hamidahu, da kuma cewa sami Allahu liman hamidahu, wannan shi ma sunna ne. Wa kullu takbiratin sunnatun illa al-ula, ya ce dukkan kabbarar da za a yi ta sallah, ta yin ruku'i ce, Ta yin sajada ce, ta ɗaukakowa ce, to sunnatun sunna ce, illal ula, sai dai kabbara farko, wato ita ce kabbara harama, ita wannan farilla ce. Wata shahudani, da kuma tahiyoyi guda biyu, tahiyar farko da tahiya ta biyu, kamar misalin sallah azhar da la'asar da isha'i. To wa'annan dukkan su sunna ne. Wal julusu lahuma, da kuma zama a yi su daga zaune, to wannan sunna ne. A yi su daga zaune sunna ne. Wata qadimul fatihati ala surati, a gabatar da fatiha akan karanta sura, wannan sunna ne. Amma kowane yana kan matsayinsa. Fatiha farilla ce, sura sunna ce. To a karanta sura bayan fatiha sunna ne. Yawwa, to kaga kenan da za a karanta sura sannan a zo a karanta fatiha, me za a ce? An bar sunna. Wata taslimatu thaniyatu, da kuma sallama ta biyu, ita ma sunna ce, kamar yadda karatun makon da ya gabata aka yi bayani cewa salamatu tahlili ita ba ita ake magana ba. Salamatu tahlili, sallar fita, sallamar fita daga sallah, to ba da ita ake ba, ita wannan farilla ce. Amma sallama ta biyu wacce za a yi wa wanda yake a hagu, in akwai wani a hagu, to wannan ita ake cewa sallama ta tahlili. Wasalisatu, da ta uku, lil ma'amumi, ga mamu, shi mamu da zai yi, yawwa, mamu da zai yi, in akwai mamu dan uwansa to sai masa sallama. To amma wannan ta biyu kaga kenan koda babu mamu kai sallama nan, kai sallama nan, to wannan sunna ne. Wal jaharu, da bayyanawa, bit taslimati, da sallama alwajibati ta wajibi, sallama ta wajibi, wato salamatu tahlili, sallama ta fita daga sallah, to a yi ta a bayyana murya a ce assalamu alaikum, to wannan wato sunna ne a ɗaga murya a yi ta. Waccan kuma kaga ba sai an ɗaga murya ba kenan. Wassalatu ala rasulillahi, a cikin tahiya mutum yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da salatin da ya ga ya iya, ko wanda ya sauƙaƙa a wajensa, ko wanda yake so yayi, duk wannan ya halatta. Babu wani salati, duk inda aka ce a yi wa annabi salati, babu wani salatin da za a ce sai wani. Duk salatin annabi salati ne na annabi, sai wanda kake ka haddace ko ka iya ko kake sha'awar ka yi. Wasu judu alal anfi, da kuma sajada a goshi, bayan sajada akan goshi, wannan ita kaga farilla ce, kamar yadda karatun baya gabata. As-sujudu huwa wad'ul jabhati 'ala al-ardi, dora goshi akan ƙasa shine ake cewa sajada. To ayi sajada alal anfi, a bisa hanci, karan hanci, shi ma yayi sajada. Mutane da yawa muka lura ba ma kula mu yi sajada da hancinmu, sai dai mu yi sajada da goshinmu. To wannan mu lura da kyau, ana sajada da karan hanci shi ma. Wal kaffaini, da kuma tafuka, su kuma so ake a buɗe su, su ma su yi sajada. Sannan kuma in za a tashi sai a yunkura a tashi da su. Amma zancen a lankwashe su, a lankwashe su a ce a tashi da gwiwa, to wannan a gaskiya abi a hankali, don in mutum ya wasa to sai fa ya samu jin ciwo. Yawwa, amma tafinka shine yadda yake shimfiɗe, ka yunkura ka tashi da shi ta haka, shine yafi me yafi salama. Kuma wannan shine duk ruwayoyi da aka samu na sallah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da yafi shahara, abin da duk malamai na hadisi suka bayyana haka ake yi, mutum da tafinsa A'a, ba dunkule tafin zai yi ba, wace wai da haka zai tashi. To wannan a gaskiya wani bi za a shiga cikin matsala. Yawwa, amma wancan shi ya fi akadu, shi ya fi dandamdam zama lafiya. Yawwa, wa a tsaraful ƙadamaini, da kuma gefen yatsu, su ma ana son a kafa su wajen me? Wajen idan za a yi sajada. Wasu situratu, da kuma sutura, ligairil ma'amumi, ba ga mamu ba, mai sallah shi kaɗai ko kuma liman ya sa sutura. Menene amfanin sutura? Amfaninta shine nunawa wanda ya zo a kiɗime zai wuce ya bi ta gabanka kana sallah, kada ya bi tsakanin sutura da kai. Mu lura da kyau a nan ‘yan uwa, abinda mai sallah yake buƙata shine gwargwadon abinda zai yi ruku'i ya yi sajada, to gaba kaɗan sai a ɗora suturar. Amma ba ka shaci daji ba, ka aje sutura can nesa ka ce ba za a bi ba, wannan shari'a ba ta shirya wannan ba. Yawwa, saboda haka ana buƙatar a lura da wannan. Ita sutura ɗin nan ana sa ta ne saboda faɗakar da wanda yake bai san sallah kake ba, to ya gane cewa sallah kake yi, kada ya bi a gabanka. Amma idan ka je ka yi ta a nesa, to kaga wannan ka jawo wani abu wanda yake shari'a ba ta yadda da shi ba. Ko misali ka zo ka samu bakin hanya sai ka soma sallah, to shi ma wannan ka jawo abin da wato shari'a ba za ta yadda da shi ba. Saboda haka ba a yadda ba mutum zai yi sallah ya zo bakin hanya inda mutane suke wucewa ya tada sallah, ba zai hana mutane su wuce ba, saboda hanya haƙƙi ne na jama'a. In za ka yi sallah ta nafila ko ta farilla, ka koma gefe inda ba wanda zai buƙaci wucewa. Saboda haka malamai suka ce waya athimul maru baina yadayil musalli in kana lahu manduha. Waya athimul maru, mai gittawa, baina yadayil musalli, gaban mai sallah, to zai zama yana da zunubi in kana lahu mai manduha, in akwai inda zai raba. Amma idan mai sallan ya zo ya tada sallah akan hanya, ba inda za ka bi sai ka bi ta nan, dole zunubin ya komawa shi mai yin sallah. To saboda haka ake sa sutura. Amma sutura ɗin nan ba wai wata manufa ba ce ta takura wa jama'a. In aka bi gaban suturar aka wuce, ba ruwanka da mutum, ba ruwanka, za ka iya bi ka wuce. Haka nan idan misalin masallaci, gwargwadon abin da mutum yake buƙata zai yi ruku'i ya yi sajada, abin da ke gabansa in aka bi babu wani abu, bai kamata ya ce ya hana ba. Kuma shi wanda zai bi babu wani abu. Ana magana ne idan gurin ya ƙure, sai gwargwadon abin da za ka yi ruku'i ko za ka yi sajada, to nan kake da hurumi, shine za ka iya tare mutum in ya zo zai gitta maka. To a yi sajada wato da tafi sunna ne, hanci da tafin hannu, warrukubataini, da kuma gwiwai, su ma a kafa su su yi sajada. Wa a tsaraful qadamaini, da kuma gefen wato ‘yan yatsu, su ma a kafa su su yi sajada ga Allah. Wasu turatu li ghairil ma'amumi, oho, ashe maimaita ne, da sutura ga wato ba ga liman ba, ba ga mamu ba, wato ga liman kenan da mai sallah shi kadai. Wa aqalluha, abinda yake mafi ƙarancin abinda za a yi sutura da shi, gilzurumhin, kamar kaurin wato mashi, wa tulu zira'in, tsawonsa kuma ya kai zira'i ɗaya. To in aka samu kamar wannan ya isa ayi abin nan da shi, ƙarfe ne, kara ne, sanda ne, katako ne, ko menene a iya yi da shi, muddin da yana da tsarki. Tahirun kuma wato ya zama yana da tsarki, sabitun ya zamanto kuma yana kafe, ba za a sa dabba a yi sutura da ita ba, saboda ba ta jin maganan mutum, har ka gabanta take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba aje dokinsa ko kuma jakinsa ya furu, Ya yi sutura da shi, kuma dama baya zuwa ko ba, shi yana dabba ce ta daban, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne na daban. Saboda haka in yayi wa dabba magana tana jin dabba, shi yana jin maganar dabba, dabba tana jin maganarsa. Yawwa, budin dabba tana da kuka tana kawowa wajensa. To haka ne in ya ba dabba umarni tana karɓar umarninsa ta je ta yadda yake so. Wannan jaki ya afuru na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan manzon Allah yana son a kira masa wani sahabi ba kowa kusa, sai ce ya afuru je ka ce gidan wani ka ce ina kiransa. Kawai sai ya afuru ya zo ya daga kofatansa kwaf kwaf, sai ka ji an buga gidanka, sai ka fito, sai ka ga ya afuru ya ce a ai jakin manzon Allah ne wannan. Kawai shikenan sai ka tau, ka san annabi ke kiranka. To shine ana yi ne da sabitun. Haka nan kaga ba za a sa yaro ƙarami a ce kai tsaya nan za mu sutura da kai mi sallah ba. Yaro ba ruwansa da wani abu ya kama tafiyarsa zai. Gairu mushawwishin, ba kuma abin da zai dinga ɗaukar ido ba, ma'ana ba mai ɗaukar hankali ba. Yauwa, ba za a zo a caɓa masa ado ba ko a yi masa kwalliya ya zamanto masu sallah suna kallonsa. To wannan shi ya taso da magana ta tazawiqul masjidi, yi wa masallaci ado. Yi wa masallaci ado malamai sun yi bayani a kai, karahiya ne a yi wa masallaci ado, amma dangane da mutanen lokaci. Nikan ba da misali da cewa mutum ne yake son zai gina masallaci ƙauyen ƙayau, sai ya je ya gina masu masallaci, ya sa mabul, ya sa shandaliya, ya aka yi masa decoration. To wannan an karhanta, ba daidai ba ne, saboda duk garin gidajensu daga na kara sai na ƙasa. To ba abin da ake so a yi kenan ba. So ake in za ka yi wa mutane masallaci a nan, a je a yi masu na bulan ƙasa, a yaɓe shi, a yi filasta da siminti, a shafa farar ƙasa ko fenti, shi kenan ya yi masu daidai. Ko kuma a yi na bulo, a yi filasta, a yi fenti da farar ƙasa. Amma ba wai wannan yana nuna a ko'ina ƙawata masallaci an karhanta shi ba ne. A'a, ya danganta da mutanen guri, ya danganta da zamani. Akwai malamai suna cewa idan jama'a na gari suka gina wa Allah masallaci, suka yi ginin da ya fi ginin gidajensu, to albarkacin wannan aikin da suka yi wa Allah sai ya ɗaukaka gidajen garinsu sun kai matsayin wannan ginin masallacin har ma su wuce shi. To saboda kaga ashe abun a ɗaurowa take yi. Yanzu misali mutumin da zai zo binni, kamar misalin binnin Kano ko sauran birane, ka ce za ka gina masallaci sai kai na laka, na birgin ƙasa, birgi na ƙasa. Ai kaga wannan ba a yi wa Allah abin da ya kamata ba. Amma idan za ka yi, sai ka yi gini na bulo, kuma inda hali ka gyara shi, ka sa masa mabul, duk a sassa masa ciki da waje. To wannan shine ya dace. Saboda mai? Saboda wannan shine ya dace da gidajen mutane. To wannan ba za a ce an karhanta ba. Yanzu ala sabilin misali, idan muka dubi masallacin Makka da na Madina, idan da irin wannan ginin aka yi ranke-ranke marar wa'annan ababen na ban sha'awa, to ai kaga idan baki suka zo a duniya za su ce to ga matsayin musulunci.
To alhamdulillah, iyaka abin da za mu iya kawo muku kenan ta cikin wannan shiri na ibada a aikace. Sai kuma idan Allah kai mu wani makon inda malamin zai dora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen addini na wannan gida ya Bala Kabara da kuma Imam Muhammad Nasir da muke gabatar da shirin tare da shi, Musa Yahaya Gyaran ya sunana. Nake fatan Allah ya ba mu ikon amfani da dukkanin abin da muka saurara daga nan Nasara Radio, amanar talaka.